أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau mun san muna 3 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da wannan wata mai albarka, wato shine watan Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yin a musaffa tare da mala'ika Jibril a watan Ramadana. Don haka ana son ku al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu littafi da ya fi littafin Alƙur'ani a wajen al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da masu yi ma hidima makaranta Alƙur'ani, da masu karanta Alƙur'ani, da masu shirya wurin da za a karanta Alƙur'ani, duka Allah yana ba su lada domin saboda darajar wannan littafi da kuma darajar wannan wata mai albarka. Don haka al'umman musulmai, idan baka samu ka karanta Alƙur'ani ba, ka yi ma masu karanta Alƙur'ani hidima, ko masu tafsiri, ko mahaddatan Alƙur'ani, ko waɗanda suke mu'amala da Alƙur'ani yau da gobe, a yi musu hidima. Idan an yi haka, to shi ma ka yi aikin alkhairi. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya haɗa mu cikin ladan ayyuka na alkhairi. Assalamu alaikum.